Alhaji Ahmad, wato di yaranka gaba ɗaya karanka ta kaf da nake ganin su. Kana so ka faɗa min cewa Faruku kaɗai shi kaɗai ne yake jin magana ka?
Kaɗai.
To, amma ni ban zargi kowa ba. Laifin ka ne. Wannan matsalar kai ka haifar da ita. Ina amfanin baɗi bare. Malam Ahmadu, kai ta neman ko kuma kai ta auren mata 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 duk kai ta tara ƴaƴa. Kowanne daga cikin ƴaƴan nan ba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kowanne uwarsa daban. Ne ranar wannan tsakani da Allah. Wai shi in tambaye ka. To Allah yanzu za ka iya sanin adadin matan da ka aura?
Tare da gaske.
Guda nawa?
Ai Alhaji Nasir, gaba ɗaya matan da na aura guda 12 ne. Kuma guda 12 nan da nake lissafa maka, kowace garinta daban na auro ta. Ba wacce na ce wannan ƴar maƙotan wannan ce ko wannan garin su daban. Kowace garin su daban Allah ya haɗa ta na aure ta. Daga cikin guda 12 nan na haihu da guda bakwai. Kuma kowace ta haifa min ɗaya ɗaya. Guda biyar kuma na haihu da su.
Allah ya rufa masa asiri. Allah da ba su haihu ba. Ai magana ce ta gaskiya. Ai ba zan ƙi ka ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma zan so ka ba. Kai ka san da yadda muke da kai. Duk duniya ina ɗaya daga cikin mutanen da na isa in zo in faɗa maka magana. Yanzu wa'annan idan ka zo ka samu aika-aika a tsakaninsu, kuma bari in faɗa ma wani abu. Ka san wata matsala? Duk inda kake da 'ya'ya haka rututu, kowace uwarsa tana da rai kuma tana burin ta haifi ɗa namiji. Ka san me? Kai yanzu ba ta kai fa suke ba. Ta abin da ka tara shi suke yi.
Gaskiya ne.
Kowace ta zuba ido. Idan gidanka ne ko gidaje kake da su da yawa, kowace kalla take yi. Ai ni wallahi in ya mutu gaban ɗana guri kaza ne. Ko ba kai tunanin haka ba?
Gaskiya ne.
Yanzu abin da ni nake ba da shawara, addu'a maganin bala'i.
Gaskiya ne.
Kai ta addu'a, kuma mu ma za mu ci gaba da taya ka da addu'a.
Na ka gode.
Allah ya haɗa maka kansu.
Amin.
Allah ya fitar da su daga cikin wannan jafa'in da suke saka.
Amin. Amin.
Haka kawai kaga baka kai wani matsayin dattijon tukub ba, amma suna nema su saka maka ciwon wuka kala-kala na bala'i. Allah ya sauke.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Malam. Malam.
Rabi.
Haba malam. Wannan wani irin tunani kake haka? Har na zo gaban ka na ajiye ruwa, baka san ma na zo ba. Kana can kana ta tunani.
Kullum tatsuniya gizo ba ta masa aiki. Kullum matsalar yara ne sai ke gana sai.
To gaskiya malam, wannan yawan tunanin da kake yayi yawa. Zai iya janyo maka matsala. Gatan da za mu yi ƴaƴan nan fa shine mu musu addu'a Allah ya shirya mana su. Amma ka rinka sa kanka damuwa kana tunani sai ka kawo wani lalurar. Kuma ni ma in shiga wata damuwa. Dan Allah malam ka rage.
Na gode. Kullum da haka nake yawan yaban ki. Ko wani zama da muka da Alhaji Nasir. Domin kamar yadda kike damuwa da damuwa ta, wallahi haka Alhaji Nasir yake. Ba abin da zan ce sai Allah ya saka miki da alkhairi. Ya saka miki da alkhairi. Domin ba abin da yake mai mutum. Kin riƙe ƴaƴana da nakin da wanda ba nakin ba, ba wanda zai gane. Duk kin tattara wahalar da suke yau matsala gobe matsala jibi matsala duk kin jure.
Ai malam ɗa na kowa ne. Kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na gode.
Kuma ya ji kan wani Allah zai ji kansa.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ga ruwan bara ne kawo abincin ka.
Ah, bishi. Mun yi magana da Alhaji Nasir yau yanzu ma jira na aiki da shi.
Da yanzu idan na gama cin abinci ne ya zo ya sallama da ko kuma ya zo dai na ɓata lokaci mutumin da yake tare da kai ba ka tasa. Na gode. Zan je sai na dana ci abinci.
Da lafiya. To Allah ya lafiya.
Na gode.
Da na ga yau ba kamar yadda kika saba fitowa ba, daga kin canza.
Abba na ya ce idan da gaske kake so na, ka turo magabatanka gidanmu. Wannan dalilan ne ma ya sa yake hana ni fitowa zance wani lokutan wurinka.
Yau yasa na ga kin fito kina kamar ɓata fuska, kina ɓata rai. Ai ban ga wani abun damuwa, wannan abun farin ciki. Ai ba wani abu ne wannan, ai na ji daɗi sosai wallahi. Wai da gaske kike ko da wasa?
Da gaske nake yi.
Ya gidan nan yau zai daɗi, inda nake ni kaɗai ɗin nan kamata yayi a ce in wala. Ishana billahi lazi. Ka Nura M Inuwa zan sa.
Dan mazari mazari soyayya ne, alkawari na ɗauka ta na ji daɗi ƙauna kin karɓa, so sama dai ya lula.
Dan mazari mazari soyayya ne, alkawari na ɗauka za na ji daɗi ƙauna ka karɓa, so sama dai ya lula, ai nazari kuduri sauri ba ne, alkawari kaya ne, za mu bi jirgin so mai ɗiba ne, zai ɗauke mu mashilla.
Alkawari na zo da bayani na, karki faɗa zan bayyana sirri
So sama dai ya lula,
Wayo
na.
so sama dai ya lula,
daɗi, wayo daɗi.
Bure na in ganki a ɗaki na.
so sama dai ya lula.
Sauraye ni da amsar kin yarda, alkawari mun kulla.
Ai nazari kuduri sauri ba ne, alkawari kaya ne, za mu bi jirgin so mai ɗiba ne, zai ɗauke mu mashilla. Na ji daren jiya lai mata sauka, so sama dai ya lula, mu yankin mu ana marka marka.
Awwal.
An shaida min so na sa hauka, so sama dai ya lula, eh ko a'a ban amsa.
Awwal. Wannan wani irin iskancin banza ne, iskancin wofi. Tun ɗazu ina jin ka kaji ka kunna kiɗa ka hana ni bacci? An gaya mana gidan gala ne ko gidan solo ne? Eh? Watan iskancin da kake yi a waje shine zaka zo ka yi a cikin gidanmu ko? To na nutsi da Allah baka isa ba, wallahi tallahi. Baka isa ba. Idan zaka iskancin ka da barikin ka, ka je can ka yi shi a inda kake yi, amma ba a nan cikin gidanmu ba, ka gane ko? Mu ba in bariki ba ne. Mutumin banza, mutumin wofi kawai wanda bai san inda kansa yake mishi ciwo ba.
Da Allah keep quiet da Allah. Haba. Me haka? Gidan ubana ne nan ko? Ranto na aka yi? Na ce ma ranto na aka yi ko kuma kawo na aka yi? Na ga ba a golanci na zo gidan nan ba ko? Ka bar ni in sakata in wala in yi abin da raina yake so. Yadda kake takama gidan ubanka ne, ni ma gidan ubana ne. Wataƙila ma kai ba mamaki ko daga can gabas ka zo.
Ba kai kaɗai ba ne a cikin gidan nan, ka gane ko? Kuma sannan abu ba kai kaɗai ya haifa ba. Ina so ka san wannan. Me yasa baka da kunya ne kai?
Wai me yake faruwa ne?
Kunya.
Haba ya Auwal. Abin da fa yake faɗa maka gaskiya ne. Bai kamata ba wala ka maida mana gida kamar wani club.
Yau ai ba banza ba. Wallahi baki ɗauka a banza ba. Gadon tsiya kika yi. Munafunci ba. Me ya kai kunnanki?
Ya za a karna ji?
Ina zuwa. Wai me yake faruwa?
Tambaye su dai su baka amsa.
Menene yake faruwa?
Wai kawai ya zo sai wani rawa yake dan ya ga su Abba ba sa nan shine ya maida mana gida kamar wani club.
Ina zuwa. A matsayin da yanku da na zo kamata yi ku shiru in ma sulhu ne in muku.
Mhm. Ka ji zance.
Amma ma tukuna menene? Saboda wannan ɗan abun kawai dai sai ka zo ka wani ku taso mai haya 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 har da ke saboda baki da kunya.
Kaga.
Kamar ya rashin kunya.
Ni wallahi rana ma ka suke min ido take su banda in sakata in wala kiɗa na sa. Ka san Nura M Inuwa.
Allah sarki zuciya.
Bacci nake yi fa, wani ɗan iskan yaron ya zo tare daga bacci.
Lala mana ba nan.
Yana
Gaya masa dai.
Ka ban na ce maka a?
raye banza da na wofi.
Ka rabu da su ba jin su za su yi.
Ka ban na ce maka. Kunna mana.
Allah ya shirya.
Tafi ɗaki. To mu da a iligantin ba an san mu?
A bar ma mu canja.
Canza mana kawai.
Kandi.
Daga gurin mutuniyar nake.
Allah.
Alƙur'an.
To ya kai?
Na kwashi farin ciki, amma daga zuwa gidan nan kun ɓata min da hankali ne. Amma ka san me yake faruwa?
A'a.
Da ta kira ni a waya yanzu na taso daga shagon Suleiman na gidan Alnuhu. Wallahi Na gidan sarki mai FKD.
Na gidan Yallaɓai zaka ce? Ai an fi gane shi da haka.
Wallahi Allah sarki.
Allah sarki.
To sai ta ce mun na je na yi wanka mu tafi Shoprite.
To a hakan ma me kai? Haba da Allah.
To a kai da wannan wankan zan ji
To kai ka san matsalar kama duk wankan nan naka ma ko fa cika babu.
Wallahi ka gani ai shi yasa na ji daɗi da na same ka a gidan nan. Ba fa banza ka ga ina ma magana ba, ka san na magana ba damu na.
CBN kamar da ni?
Haka ba ne ba.
Sinusi Lami da ne ni?
Kana ji? Ka lallaba dan na san ka akwai halin bera. Allah ai ni ta mai sauƙi ce, yaudara ce ba a kaina aka fara ba.
To ina da halin bera. Allah ya sa ba yaudara nake yi ba. Ba na ɗauko mata har cikin gida.
To barka jin gama. Baban Liya a gurin shi na koyi komai yaudara, amini na ne kai ka sani.
To ai zaman ku ɗaya. Ai ba banza ba.
Wayo Allah na.
Kai siriri shi siriri. Matsalan ma dan kai kana da mahasi zaka fi shiga.
To kan da ka zagi miji ta fa, H Mohammed abokina ne shi.
To shi wannan ai ka san ka riga kai da Allah Wani irin kyau?
kam. Kuɗi ga kyau. Allah ya sa ga mu kullum face bota.
Kai da Allah kyau ma ana siya da kuɗi in ga ma.
To naji yanzu dai abin da za a yi. Ka shiga daga fulan nan da ka saba. Na gaji ya zo da wata jaka kuma na san akwai kuɗi, ka san ƙarshen wata miki. Dan samo mana dan Duk wankan nan.
Ma'aikaci ne kai? Ma'aikaci ne kai?
Kaga wanda iya na shi ma ƙarya nake da shi in sa a kunne kamar waya.
Ba komai a wancan ya fita, wannan banzan kuma yana ciki, ai su biyu ne a ɗakin.
Ka san me ne? Bari mai wayo in ce mai ana abokinsa ya zo yana jiran sa a ƙofar gida.
Bari in ci gaba da cewa.
Hayya!
So ne ya dama jiki ya far mini har na damu da kai.
Ka gane ko baro? Kullum ne so na aike ka. Ina so ka tabbatar ka je ka same shi. Same shi cikin nutsuwa ka masa bayanin abin da na aika ka.
Kai, ni kake siyo magani? Me aka talaga faracin?
Ni za ka raina hankali?
Wannan iskancin banza ne, iskancin wofi. A gaban baban ma ba za ku bar wannan rashin tarbiyyar naku ba? Eh, Talaga faracin fa mutane guri.
Karamin dan iska ne. Har ina ma magana.
Kai, me haka? Talaga matsa baya. Kai, kai, kai. Ka kawo kanka fa. Dalla matsa.
Farfasa ma baki wallahi. Karamin dan Wallahi Allah.
Cika shi dalla. Suna cika shi. Kuma dan rena
Kai ka nuna mana daba?
Rabu da su ba.
Wallahi ba ku da mutunci gaba ɗayan ku wallahi tallahi ba ku da tarbiyya. Ba ku da mutunci wallahi tallahi. Amma kai abin da za ka yi. Dan iska ku mara mutunci.
Kuma za mu haɗu da kai.
Babban banza babban hu.
Allah za mu haɗu.
In dai duniya ce.
Gara ma ni dalla matsa.
Dan dawa.
Za ka shiru ba?
Shi ne yake shaye-shaye.
Za ka shiru ba? Ana ma magana a gaban baba ma ba za ku dina wani iskancin ba a gaban baba. Me yasa ba ku da tarbiyya ne ku eh? Kuke ja mutane magana wallahi tallahi. A ce kun ba iyayenku kuma ku dinga jin haushi.
Haka kawai sai ni jaki ne zai kama ni.
Za ka shiru a gabansa kake magana? A gabansa?
Abin da zai kai duka je aikin da ni ka same shi, idan ka masa bayani zai baka sako ka kawo. Ka ji ko?
Baba ka yi haƙuri akan abin da ya faru don Allah.
Ba ku.
Ka yi haƙuri.
Ba ku.
Ka yi haƙuri ba.
Salamu alaikum. Ka zauna kana wannan irin tunani. Ai sai ka je ka janwo wa kanka wata matsala.
Lamarin yaron nan kullum ƙara ta'azzara yake. Bala'in da zai zo tara a gida sun yi a yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Kullum karatu ɗaya ake rarata baya ƙare.
Wallahi Alhaji Nasiru, in banda Allah ya sa na sami yarinya yar mutunci, yar arziki, a cikin ta mutu ban da su. Wallahi.
Gaskiya ne. Wato Alhaji Ahmad, zan ta faɗa abin da na san baya maka daɗi. Kuma duk abin da zan faɗa maimaici ne akan abin da na riga na faɗa ma tun daɗewa.
Gaskiya.
Matsalan nan wallahi wallahi kai kake haifar da ita.
Na yarda.
Na faɗa ma a baya matsalar ka ce kai ka janwo wannan abu.
Gaskiya.
To amma kai kake haifar da ita. Saboda yaran nan suna da buƙatar ka zauna ka zaunar da su ka nuna musu kai uba ne.
Gaskiya.
Kuma wannan abin sai na gane tun ranar gini tun ran zane, in ji masu iya magana.
Gaskiya ne. Ai Alhaji Nasiru, duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Domin ni kaina ina mai tabbatar maka da cewa idan yaran nan sun yi abu ba na kwaɓar su. Domin akwai lokacin da abubuwa suke ta faruwa daban-daban daban.
To kuma ka san dai hallau har yanzu akwai karin magana da masu iya magana suke kuma faɗa, ka ƙi naka ko duniya ta mami ta so shi, in ka so shi kuma duniya sai ta ƙi shi.
Haka. Gaskiya.
Duba da maganar da ka faɗa yanzu, idan sun yi abin kwaɓa baka kwaɓar su saboda soyayyar da ka ɗauka ka ɗora musu.
Wannan mai tabbatar maka wannan kwaɓar da nace ba na yi, yana tabbatar maka ina tuna wani lokaci ya. Ai ga irin ta nan, haka kawai kin bar min yara sun lalace, ba tarbiya ba kwaba, kawai kin bar sakakaka, gashi nan inda suka fita ana nuna ni.
Ni ba laifina ba ne, ina iyakacin bakin ƙoƙarina, kar ka ɗora min jakar tsaba. Ehe, ‘ya'yan nan fa ka tuna, eh, kowa cikin su ‘ya'yana ne, babu wanda na ware a ciki ba ɗana ba, ‘ya guda ɗaya ce kar ka manta tawa, kuma na ba tarbiya daidai gwargwado, kar ka ɗora min jakar tsaba, ka ɗora min abin da ba shi kenan ba, ehe.
Wato kina nufin abin da zaki ce min kenan ko?
To in ba ka zan ce maka me zan ce maka? Sallah lokaci 5 in na yi ina ɗaga hannuna ko nafila in roƙi Allah, Allah ya shiryi yaran nan, Allah ya shirye su hanya madaidaiciya, amma menene a ciki? Eh? Gara kai ka tsaya ka gani da idonka bala'in da nake da a ciki na, kai ma ka naɗe shi ka ji abin da nake.
Shikenan.
Ai baka da abin da zaka ce dama. Tambaya ne, tambayar ku nake yi, kuma kar ɗayan ku ya ɓoye min wani abu. Da ke da Awal a ina ko kwana? Magana na nake muku yi mun shiru kamar kurame. A gidan uban wa ku kwana?
Wani tasu na je na abokina jiya. Kuma na ga na yi dare, in san kuma ni ba na son in shigo unguwan nan saboda 'yan sa ido, munafunci yayi yawa.
Tasu.
Wallahi.
Ko ba tasu ba ko? Da kyau. Ke ne sai ba kina mace. Ke ina kyau kwana? A gidan uban wa kyau kwana ke ba?
Mama, ina gidan su Kano sai ba. Maman su ne da ta ga dare yayi mun je biki mun dawo sai ta ce in kwana.
Ke ba abun kunya ba ne a matsayin ki na mace, ba za ki dawo cikin gidanku ki kwana ba, sai ki je ki kwana a gidan kawa. Kina tunanin a wannan hali na ake haka za a ganki aure ki, za ki auru a wannan ɗabi'a na kwana a waje? Wallahi kika kuma magana ko sai na gwada kanki da jikoki.
Ya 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 ya.
Shashashar banza, shashashar. Malam, wai wa'annan yaran kamar wa'annan yaran zai waje su kwana, musamman ma da Sebar take ya mace a ce ta je titi ta kwana ta dawo gida, ta biyo layi da safe ta shigo gidansu.
Haba Rabi. Yanzu yaran ƙanana ba za a bar su.
Wallahi ki kiyaye ni idan kuma kin ƙi ɓaɓɓalla ki a cikin gidan nan na zubar don ni ba su aiki bacci.
Wallahi ƙarya ki, wallahi baki isa ba, wallahi kika ƙara zagi na sai na rama, ai uwa bata fi uwa ba.
Au haka kika ce?
Eh, haka na ce.
Lalle kwan zaki da ku.
Uwa mene? Uwa bata fi uwa ba.
Bakin ku kuwa zai yi jini a cikin gidan nan in faɗa miki.
To kaji. To, au, Saratu, hararata kike yi ma kenan. Eh lallai.
Umma, ki banni da ita, wallahi wallahi ni kaɗai na ishe ta ƙara zagin ko ta ƙara yin wani abu, wallahi sai na rama. Ta ƙara, ni kaɗai na ishe ki, wallahi sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan.
A'a, kin gani sai ba, ƙyale ta, rabu da ita, Saratu yata, ki yi haƙuri, ke ma kuma ki haƙuri ni sai ba. Yar uwarki ce fa, me na faɗa tsakaninku? Ku zauna lafiya mana. Eh, haba yata yar arziki, kar ku yi, kin ji ko? Yawwa.
Ni dai ina mai ƙara jaddada mata duka za ta ci idan ta ƙara yin.
Shi ne kawai matsala.
Kamata.
Daina halinka ba ne?
Ba za ki gane ba ne ba, ni ba bari ki jin gane.
Me ba zan gane ba.
To ni yanzu wani da gaske nake ba aure ta za.
Allah ya isa.
Daga wallahi kan wata.
Na san halinka fa.
Kin ga dai yanzu ya za in samu wannan.
Me za ka mata?
Aure.
Dan Allah da gaske auren ta za ka yi?
Wallahi da gaske aure ta za.
To ka samu.
Waldan kan wata wallahi sake burge ni.
Ka san ƙawata ce.
In na dawo zan sai miki cingam. Kwantar da hankali. Bari shiga ɗaki kawai.
Ubangijin dare da rana, Ubangijin sammai da ƙasai, ya Allah ka shirya min ƴaƴan nan, Allah ka shirya mana zuriya. Allah ka shirya da su hanya madaidaiciya, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirya sirrin addini. La hawla wala quwwata illa billah. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Al-Fatiha.
Faruku, ya aka kake salati ne?
Me haka?
Umma ce ta mutu ko Abba?
Oho, kai ka sani baka da aikin yi kullum sai shaye-shaye. Ubangiji Allah ya shirye ka. Allah bai da Allah ka.
Kai a jawo ne. Kai kana ganin kai mutumin kirki ne. Eh? Ye? Uban wa kike kallo? Shegiya munafuka mai halin uwarta.
Ni wallahi sai ban taɓa tunanin za ta mun haka ba. Shi yanzu Umma ta kusa dawowa. Shi alƙawarin da nake so na ji kiri. Na naɗe na tama. Gaskiya na ji daɗi wallahi.
Daɗin me ka ji?
Ha, tun ɗazu wallahi jiran ku nake ta yi.
Shi duk ka bukar kirkice haka?
A iya ba zan rikice ba ke ko irin wannan idan mutum ya gani bai rikice ba ai baho ne sai ka ce baban liya. Ni fa grade ne.
To ni dai ka ga barin tafi in bakku. Zan je gidan su ƙawata Fa'iza. In na dawo sai in abin nan.
Na gode kanwata walda.
Ƙawata, ku yi sauri, kun san mama ta kusa dawowa.
Ah, kar ki damu.
Wallahi kar ta dawo ta gan ku ba ruwa.
Ai ki sa shaf shooter ne ni dandanan nake, eh kin gane dai.
To shi ke ya dawo.
To, kai. Wato gaskiya kin san menene?
Mene?
Wallahi kin burge ni sosai.
Allah ko?
Allah ban taɓa tunanin zaki bani haɗin kai da wuri. Wato lokacin da na fara ganin kin zo gidanmu ɗin nan. Kawai gaba ɗaya sai na ji zuciyata wallahi ta nuna. Wallahi kin ɗauke ta Allah. Wato kin san me nake so da ke? Kin ga yanzu Umma ta kusa dawa.
Gaskiya.
Kuma baban Liya zai kira ni a waya zan raka shi. Kin san shi ba ɗan hannuna ne. To so nake mu ɗan shiga daga ciki ko ba haka ba?
A haka gaskiya.
Kin dai gane a ɗan gyagije. Wallahi har da shi shafa na haɗa.
Ah, a'a gaskiya.
A yau gidan walima za a yi mu shiga ko?
Ke! Ina za ki shiga? Gidan uban wa za ki shiga? Waye kawo ki?
Daga gidanmu ne.
Nan gidanku ne? Kai! Daga yau sai yau. Kai yanzu rashin mutuncin naka da iskancin naka duk ya ban waje ya dawo gida. Ke kuma kama hanya ki bar gidan nan. Idan kuma kin ki wallahi yanzu suna gutsu gutsu da naman ki.
Ki haƙuri zan tafi.
Tsaya mana! Dan ko wal kuma nan wannan gidan.
Kaga abin mutum ya saka ta wala ba gidan ubana Ba hauka ce gun mata ga dale matan do mata no baban mu yayi.
Kai, me kake cewa?
Ni kawai waƙa nake.
Kana ji ko? Daga yau sai yau kada ka ƙara kawo mana wata iska gidan nan. Idan kuma ka ƙi, wallahi ba kai yayana ba. Ko kai ne ka haifan, wallahi sai na bubbuɗa maka, yana caccaka ma wuƙa wallahi a ciki wallahi. Gara mu rasa kan mu huta da ka zo ka ja mana abun kunya gidan nan. In iskanci za ka tafi duk gurin gidajen iskancin garin nan baka sani ba sai ka kawo yarinya gidanku. To wallahi wannan ya zama shine last, shine na farko, shine na ƙarshe. Idan ka ji shikenan, kuma baka ji ba, wallahi wallahi abin da na ga zan iya ainawa.
Alhaji Nasiru, ka ji waɗannan su ne abubuwan da suka faru.
Alhaji Ahmad, ga wata shawara ko wani hanzari ba gudu. Ni ina ganin abin da ya fi kyau a irin wannan matsayin da kake shiga na tunani, na tabbatar da cewa za ka iya kamuwa da hawan jini mai tsanani ko bugun zuciya.
Wallahi gaskiya ne.
To duba da abin da na yi irin wannan, ga shawarar da zan baka, kamata ya kai gabas. Ka tafi ko wajen Malam Hashim Tela. Ka je ka ɗan samu kwanaki su ga ba su ganka ba. Ka gane?
Gaskiya ne.
Idan suka ga ba su ganka ba, in an yi sa'a lalle za su nufi.
Gaskiya ne.
Idan kuma kana da matsayi, kana da ƙarfi a gurin 'ya'yan sun damu da kai, wallahi za su neme ka.
Gaskiya ne Alhaji Nasiru.
To, kuma kaga ai kana amfani da waya.
Haka ne.
To ka kashe ta.
Gaskiya ne.
Ka rabu da su.
Haka ne.
Ita dai ka sanar da ita inda za ka.
Gaskiya. To yanzu Alhaji Nasiru, ni yanzu ma da ka ce to ba a yin ta mutum dai. Amma zan tafi. Amma ba wajen Hashimu zan je. Kawai tunda ka ce je gabas ɗin nan, to zan je wajen garin gabas ɗin. Sai in tafi wajen Musa mai sittin.
Na gane, garin gabas kenan.
Kaga shi ma ya ringa ɗan taimaka garin gabas.
Eh, wajen Malam Musa mai sittin.
Shi.
To ka gani ta faɗi ta kwana gidan sauƙi. Kaga za a yi ta addu'o'i, ana karatu, ana yin wani abubuwa kafin ka zo watakila hancin sinan ya yi laushi, sun sha wuta sai su yi laushi.
Yawwa. Allah ya saita musu. Shi ne. Yanzu ka duba dai. Kasa na dawo.
Na fi so kai dariya saboda ka dawo daidai yadda kake.
To ya zan yi? Yanzu ka duba dai abin da yarinyar nan Rabi take faɗa.
Eh,
Mai ɗaki na.
na'am.
Wallahi yarinyar nan ta sha gaya min, ta sha yi min nasiha, ta sha yi min nasiha. Kuma da yake haka Allah ya yi. Ka san jarraba. Akwai yadda Allah ke jarraba wa wasu ta yadda su. Na gode Alhaji Nasiru.
Wato sai ka ɗau zancen jibga ɗogo.
In ta yi faɗa ta nan sai ta fita ta nan. Amma dai ba abin da zan ce da ku da kai ita a dole.
Yanzu ya wori bas kenan ta mai tuƙin mota.
Dole.
Ya dawo ya shiga kenan.
Wallahi na ɗau saiti. Allah ya saka da alkhairi Alhaji Nasiru.
Zan bar na barka lafiya.
Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci.
Na barka lafiya.
Yayin da na tafi zan taɓa ka a waya kuma sai in kashe waya.
To.
In ka ji baka ji kwana biyu ba.
Sai ka yi daidai.
Na kashe waya.
Malam Amadu mai ɗan kunne.
Alhaji Nasiru.
Na tuna ba hannun suna. Ya yi daidai.
To na gode, na gode.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To na huce.
Na gode, na gode.
Yawa a huta lafiya.
Sai na hau mota ɗan kuma ka ji waya insha Allah.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu ga irin ta nan malam, abin da nake gaya maka kenan. Da na wa yaran nan magana akan sun ɓata maka rai, su baka haƙuri, sai suka ce su ba damuwarsu ba ne, babu abin da ya dame su. Idan ka ga dama kai fushin, ka ga dama ka huce, kai ka sani.
Rabi, ki bani da su. Za su gane ba su da wayo kuma za su gane kuransu da ni suke zancen.
Ba haka za a yi ba malam. Ba haka za a yi ba malam. Addu'a ita ce maganin komai, ba azabtarwa da cin mutunci da duka ba. Kai musu addu'a sai Allah ya shirye su ka samu abin da ke so. Amma an kace za ka inda suka itace ya bushe yanzu kace za ka tankwara shi, wallahi karyewa za su yi.
Kai, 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 kai. Kai! Ni dai wato a duniyan nan ta Maliki Yawmiddin, wallahi tallahi Rabi, ban ga amfanin aure saki ba.
Ni wannan auren sake da na yi ban ga abin da ya amfana ban da bala'i.
Ato.
Ya Ubangiji, Allah, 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 ina roƙonka masu hali irin nawa, ya Ubangiji. Allah ka sa su gane, Allah ka sa su daina.
Ko ba komai ai ka tara zuriya fitinanniya.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi.
Yi shi ne ci ai ko ba komai ka tara zuriya fitinanniya. Ta addabe ka ta addabi matar gidan.
Kai na ga bala'i. Allah ƙara miki haƙuri.
Wani gidan. Wani gida ko wani gidan bala'i. Daga ɗan daba sai ɗan shaye-shaye, sai masu yawon duniya, sai 'yan iska, sai da bai san darajar iyayensa ba, sai ɗan sholi duk a gidanka.
To a gida.
Wa ya san dama ai an ce a yi bincike, a tsananta bincike idan za a aure, wa ya san irin matan da ka je ka auro can marasa tarbiyya.
Amma na gode. Ina da guda ɗaya mai tarbiyya.
To ga ni ai amma ina cin ubana wallahi, sai dai haƙuri.
Da iko.
Wallahi ina cin wahala wallahi.
Allah da iko yake. Kai.
Gobe ma ka ƙara. In za ka cike huɗu ga ɗakuna nan guda uku a jere.
Ana sauƙi shi.
A'a ban isa ba wallahi.
Ake tamkar da hudun kike.
Ai na fara tsufa sai ka ƙaro wasu wallahi.
Kai!
Allah ka cike kusan 'ya'ya 12.
Kai! Ba ji da.
Au to.
Ha, suna sai ba manyan gari. Su Saratu ina zuwa haka ne?
Malama, aiken mu kika da zaki tambaye mu ina za mu je, ko gadin ki aka ba mu ko gadin mu aka baki ba mu sani ba.
Gaya mata dai ‘yar uwa. Ni na raina kasuwa ma ko sautu ban yi mata.
Oh.
Ijan wannan wani irin gida ne?
Kamar ya wani irin gida?
Ai mu haka muke. In kika shigo ma abin da zaki tarar kenan, gara ma kar ki gigin shigowa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Gangan jiki ya.
Tabɗijan. Dama ku haka kuke?
Wannan wani irin gida ne?
Tabɗijan. Allah ya so, wallahi guduwa zan yi. Allah ya so ban shiga ba.
Kin ji fa?
Allah ya so ni.
Eh mana wani magana da suke.
Ba zan iya ba. Guduwa zan yi.
Allah ko? Yanzu kika san da haka?
Allah, kin san kin ga dai ban san ki ba ko? Ta Allah ki haƙuri. Ki haƙuri baya komai, ki haƙuri.
Ba komai. Ba damuwa, na gode.
To Allah.
Da Allah tawo mu tafi.
Wai ya na ga kin wani ɓata rai. Kuma ne maki laifi. Sai ki faɗa min.
Idan rawa ma ya canza, kiɗa ma yakan iya canza.
Ƙwaƙwalwata ta kasa ɗauka.
So nake ka haƙura da buƙatar ka kawai a gare ni.
Nafisa, dan mafalki kike.
Ka ga malam, so nake ka haƙura da aurena. Saboda ba zan iya zama da 'yan gidanku ba.
Wannan kalaman naki na kasa fahimtar abin da kike faɗa.
Ƙannenka ba su da mutunci. Saboda nan ranar ta daga anguwa, na haɗu da Nasiba da Saratu. Ina yi musu magana suka zazzage ni suka wulaƙanta ni. Suka ci min mutunci.
Nafisa, ita Nasiba da Saratu su. Saratu! Nasiba! Tana da wa'ina yaran nan. Saratu!
Me ya haɗa ku da Nafisa?
Ya, lafiya, lafiya, me ya faru?
Mama, wannan yaran saboda tsabar rashin mutunci.
Me suka yi maka?
Kawai suka je suka haɗu da Nafisa. Kawai suka ci mutuncinta.
Ko kuma saboda Allah sai ka zo gida ka tsitsinka kan na kamari dan haka ya faru, ba za ka bi su a hankula ba?
Gaskiya mama, ki faɗa musu, wallahi ki ja musu kunni. Wallahi da yau sai duk wanda ya sake haɗuwa da ta a cikin su. Suka sake mata rashin mutunci, wallahi sai na ɓaɓɓalla su.
To me suka yi? Na rasa me dalilin da yasa an gama su.
Ko fa dan mun haɗu da ita akan hanya
Kuma fa
Ima shiru.
muka.
zagin mu ta yi.
To kuma kun ga ba ku kyauta ba, kun ga dai wannan babban wanku ne, kuma ita ma kuma budurwarsa yar ku ce, bai kamata a ce kun yi mata haka ba.
Wallahi na dai faɗa muku. Ki faɗa musu.
Ka je shikenan ba za su ƙara ba. Ba ku kyauta ba, gaskiya ba ku kyauta ba, ba ku kyauta ba.
Zagin mu fa ta yi fa.
Ko ma mai taimako wanku ne, babban wanku ne, ya kamata duk wanda kuka yana tare da shi ku girmama shi a matsayin ɗan uwanku. Bai kamata ba, kar ku sake, kar ku kuma, kan kuma ji. Yau kan kuma ji. Ai gare ka kafta kowace mari a cikin ku. Saratu, Awwal, Nusaiba, abin da ya sa na tara ku a nan so nake na muku nasiya. Dan Allah dan Annabi ku haɗa kanku. Amma kullum a ta gaya muku magana guda ɗaya ba kwa ji?
Umma, me kuma aka ce mun yi?
A'a, ba cewa aka yi kun yi wani abu ba. Ai ba sai mutum ya wani abu za a yi masa faɗa ba. Ku nutsu ku haɗa kanku kuma ku zama mutane na gari wanda za a yi alfahari da ku.
To kuma wani abu aka gani muna yi wanda ba daidai ba. Gaskiya fa ku ki daina yarda da maganar Salu ko kuma wancan yaron munafiki Faruku. Kawai suna so su haɗa mu da ku ne.
Ya kamata dai ku ba mahaifinku haƙuri dan mahaifinku yana fushi da ku. Ɗabi'unku da halayenku ya sa mahaifinku yana fushi da ku.
Fushi kuma, Umma?
Ƙwarai kuwa fushi.
To mu ai Umma, fushin Abu ba wani abu ne a wurin mu. Dan in yayi ma da kanshi zai sauko.
To umma, idan ma wai fushi yake da mu, ni fa ban faɗa mu ba fa. Dan da kansa ma zai sako wallahi.
A'a yaya Auwal, gaskiya aka faɗa, ya kamata mu ba shi haƙuri.
Umma, ki yi haƙuri, insha Allah mu dai ba za mu baki kunya ba.
Kanku ake ji.
Au, kai baka neman albarka kenan? Allah shirya.
Amin.
Allah muku albarka. Su ma wanda ba sa kan daidai, Ubangiji Allah shirye su, Allah ɗora su kan hanya madaidaiciya, su ma su bi hanya. Malam, idan ka tafi ina za ka? Kuma baka tunanin rayuwar yaran nan?
Rabi, zan tafi garin gabas ne wajen Malam Musa mai sitti.
Na'am.
Mu can ma idan na je fa ba zama zan ba. Addu'a za a yi ta yi. Allah ba shi na an samu sarara matsalar yaran nan.
Gaskiya malam ba wannan ce mafita ba. Ka tsaya ka haɗa kan 'ya'yanka. Zan mutanen kirki wanda za ka yi alfahari da su, duniya ma ta yi alfahari da su. Amma ba za ka bar wasu a yadda suke nan ba. Ka dai canza shawara.
Rabi, ba wai na ita take ba. Shawar da muka zauna muka yanke da Alhaji Nasir ke. Kuma ina ga cewa idan na tafi aiki nan kamar mace kike ne kamar namiji. Kina jurewa, kina ƙoƙari, ki daure. Can ma na gaya miki ina ji bacci zan. Don haka da Alhaji Nasir ya ce da ni in tafi wajen Alhaji wajen Malam Hashimu tela, to ni ba keken ɗinki na jin tsawon koyi ɗinki ba. Ni matsala ce ta fitar da ni, gara in je samu malam. Za mu zo na ita roƙon Allah. Allah ba shi Allah ya saita mana waɗannan yaran.
Allah bani ikon yadda zan yi daidaitar da su.
Amin, amin. Na gode.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin, na gode.
Tafiyar kenan?
A'a to, da wani abu na dawo, amma dai kan ni lazim daga tafiyan nan sai Allah ya da dai.
To Allah ya kiyaye.
Umma! Umma!
Na'am, me ya faru? Me ya same ka? Baya magana, baya magana, subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, me ya same shi ne?
Siraju! Siraju! Siraju!
Me ya same shi ne? Na'am. Ya mutu ne? Ya mutu? Ya mutu?
Siraju!
Ya mutu ne? Ya mutu ne? Yayyafa masa ruwa, yayyafa masa ruwa ko zai tashi. Ƙara yayyafa ko zai tashi.
Ba yayi. Tun da aka kawo shi bai ce komai ba. Kai, kai, kai.
Mama!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuma zan gani? Me ya faru lafiya?
Salu, me faraka? Salu. Awal. Awal. Me ya same shi Salu?
Wallahi mama, ina tsaye a ƙofar gidan su Nafisa muna ta zance. Kawai sai na ji ana ihu ɓarawo. Wai garin nake sai ga sai na ga Awwal ne aka biyo.
Dama a wurin menene wannan halin nasa ba?
Ana ta wani ihu, ana ta ihu ɓarawo. Wallahi sai mai dukan tsiya.
Da haka zai faru dama Awal ba zai canza wannan halin nashi ba, dole ya tsinci mummunar sakamako. Da wannan makarantar Islamiyya ta maƙotanku aka ce gaba ɗayan ku ke da an kun zama kyawawan mutane wanda ake koyi da ku, amma ka duba inda a halin da Awal ya koma. Shi wannan gashi an kama shi hajaran majaran bashi da lafiya, mahaifinku kwana 2 baya nan, wancan ya tafi satinsa 2 ko ƙeyarsa ba a gani a gidan nan ba. Shi wannan gashi an kawo shi ko ya mutu ko ya rayu. Wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin rayuwa ne haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ce. To wani irin abu ne haka? Ai ta kiran waya, ai ta kiran waya, malam ba zai ɗauka ba. Lafiya kuwa? Yawwa ta shiga. Salamu alaikum. Haba malam, tun ɗazu nake kiran wayanka baka ɗauka ba. Eh wallahi ba lafiya. To dole in ce maka babu lafiya mana. Wannan yaron shi ma an buge shi an kawo shi yana kwance hajaran majaran. Ga wannan ma ɗazu an shigo da shi. Eh wannan ya tafi kusan satinsa 2 ba a ƙeyarsa ba. Ga wannan shi ma ba a san ina yake ba. Kusan ƴaƴa huɗu duka na cikin tashin hankali. Haba malam. Eh. To ya kamata a ce ka dawo mana. Bai kamata a ce ka tafi ka ƙyale mu muna cikin wannan bala'i ba dan Allah. Dan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka dawo ka taimaka min, ni kaɗai ce. Ina cikin tashin hankali wallahi. To ya kamata dai kan. To Allah ya da kai lafiya. Abin da na daɗe kenan ina maka tambayi. Gashi nan yanzu duk unguwa ta ɗauka. Sai nuna gidan nan ake ana wani gida ga 'ya'ya nan marasa tarbiyya, ba san me suke yi ba, ba sanin mutuncin kansu, ba sanin na iyaye, babu tarbiyya. Kowa nuna gidan nan yake yi. Tuntun nake hankaltar da kai ka gane saboda kar wani abu ya faru a dinga cewa wani gida, wani gida to gashi. Irin yanzu abin da nake so na gaya maka shine gaba ɗaya yaran nan abubuwa suke nema sun yi nadama dan Allah don annabi ka yafe musu. Daga dubi fuskokinsu gaba ɗaya kowa a cikin nadama da yana sani yake. Kai haƙuri ka yafe musu.
Rabi,
Na'am.
na ji duk abin da kika ce. Babu shakka ni gano ne, gashi duka na gani ba wanda bai yi nadama ba. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ku sani na yi muku afuwa, na yafe muku duk abin da kuka yi.
Yawa ba alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah. Sun gode.
Mun gode ya.
Na albasa zan ci musu albasa sun gode Allah saka da alkhairi. Sun gode, sun gode.
Sai dai ina da wani sharaɗi guda ɗaya.
To baba.
Na so kowannen ku ya buɗe kunnuwansa ya ji abin da zan faɗa.
To baba.
Abin da nake fata da ku daga yau ɗin nan, ina so kowannen ku ya koma makaranta ta addini.
To baba, insha Allah.
Sannan duk wanda ya shiga makarantar da ya shiga, dukkan littattafan da ya sa ya rubuto ya kawo wa babarsa. Ni kuma zan kaɓa a hannunta zan saya kowanne littafin karatu.
To
Ina fata dai kun ji wannan sharɗi ya zama dole ne fa akan kowannen ku.
To. Mun gode.
Mun gode. Baba kana ji?
Mun gode.
Wannan zai fara zuwa Islamiyya. Bai kamata je da wannan ɗan iskan gashin nasa bai je ya aski in dai karatun zai yi.
Magana ce ta Allah. In dai an shirye din da gaske.
Gaskiya ya kamata. Wallahi ya kamata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wannan ɗin iskan askin naka je ka aske shi.
Ai gaba ɗayan mu duk ba na gardu ba fa gani yanzu ne maka abin nan fa.
Ai an yi magana fa ta wuce, komai ya wuce.
Ni dai shi ne magana dama ba kai ba.
Ni magana shari'a na san Allah ya shirye ku
Aski gaba ɗayan ku da shi da
Yawwa.
gaba ɗaya.
wannan da wancan da wannan gaba ɗaya kowa je aski
Eh.
Daga lokacin da kuka
Ni kuma
ba mai aski.
zo malamin ku.
baba, ni kuma gaskiya aure nake so.